Wakilci ne na ƙungiyar ƙwallon dawaki ta jihar Katsina.
Na'am.
Muka zo mu maka murna da wannan ci gaba da Allah ya kawo.
Gaskiya ne.
Madadin dukkanin mambobi na wannan ƙungiyar ƙarƙashin jagoranci na da sakatare da Malam Umar Kabir, shi ne ex officio namu, da sauran membobin gaba ɗaya, muka ce mu zo mu taya ka murna, mu kuma yi maka addu'a da fatan alheri. Sannan kuma akwai takarda daga kulob wadda aka bada ta taya murna.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama muka zo wurin chairman Hussein shekaru da yawa. Muna godiya da Allah ya kawo wannan rana wanda Najeriya ta fahimci lallai ya kamata a karrama shi, kuma shugaban ƙasa ya kira shi ya karrama shi cikin ikon Allah, kuma aka hiddo Katsina. Bisa ga taimakon da Allah ya sa ya yi mashi na kullum arzikin shi yana nan. Duk wanda yake da business a Katsina, to cikin ikon Allah wata hanya za ta sa a haɗu da shi. Muna godiya kuma muna addu'a Allah ya ƙara buɗi kuma Allah ya tsare. In muka dawo ƙasan abin da ya kawo mu na maganar wasan polo, ina sanar da mai girma chairman cewa a yau ba mu taɓa tara dawaki wanda suke da yawansu na yanzu ba. Tun lokacin da Allah ya sa ka tura mu Argentina muka sayo dawaki, to a yau sun yi na Argentina yawa. Domin dawakin da ke Max Air sun tasamma 70. Kuma ba ƙananan dawaki ba. Akwai Argentina wanda ta kai kusan guda 20. Akwai Sudanese wanda sun kai guda 50. Kuma dukkansu babu na miliyan 1. To muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan ƙoƙari da kake yi na investing wannan huge kuɗi, wanda in baccin baka ba da goyon baya ba, to gaskiya akwai damuwa ƙwarai. Domin ban mancewa muna Argentina muka yi waya da kai ka faɗi cewa, "Malam, wannan kuɗin da za a bada dawowa za su yi?" Saboda Allah ya sa shi businessman. Na ce ba su dawowa, sai dai sunanka zai yi gaba. To cikin ikon Allah, Max Air team kusan ba inda ba su je ba a Najeriya, kuma sun ci kofuna da yawa. Cikin ikon Allah mun zo nan da kanka ka dafa kofi na Dikko Memorial, har yanzu hoton na nan. Da wannan muke roƙo irin ƙoƙarin da kake yi na haɓaka wannan wasa, to muna fatan za a ci gaba. Kuma duk irin shawarwarin iyaye, hanya buɗe take, muna saurare. Allah ya saka da alkhairi.
An yi addu'a, Alhaji Muhammad ya gabatar da wannan takarda, malam kuma ya ɗan yi tsokaci. Sai ni ne ya rage kuma ni ma miƙa godiya ta gare ku da kuma wannan Ƙware-ƙware wakilci da aka zo yi, ko da yake ya wuce wakilci wannan, domin ana magana polon Katsina. In mutum ya dibi wannan fuskokin to ya san team ɗin polo ya haɗu. Abin da ya rage zai a maganar manyan manyan irin su mai martaba sarki, wannan kuma dama dukkan ku wakilansu ne, ko ba gaskiya ba? To ina miƙa godiya ta da Allah Madaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana da wannan lokaci, kuma ya ba ku ikon zuwa wannan murna ta wannan takardar yabo da aka ba ku, domin ba ni aka ba ba. Ta yaya mutanen Katsina aka ba ita gaba ɗaya, ko ba gaskiya? Inda wata ɓargaza na kaga da mu duka na ba, ko ba gaskiya? In kuma alheri ya shigo Mu duka.
Kuma duk mu ne.